Sunana Honorable Nathan White Kalfado ne. Abu na farko da nake so na yi magana kai, ina so na yi ma Allah godiya ne saboda zarafi da yake ba yan adam suke abin da ya kamata. Da kuma yi muku godiya ku yan jaridu da kuka relating maganganun mutane zuwa ga mutane. Kuma kuna babban aiki saboda kawo zaman lafiya a ƙasar nan. Abu na biye, yana son yi godiya ma yan majalisar tarayya da dattawa akan dokan da suka yi na zaɓen fidda gwani a cikin jam'iyyu a dukkan Najeriya. Da ni da sauran mutane da yawa muna ganin tun da suka shiga majalisun nan, ina ganin an yi doka ne kenan na farko wanda jama'a duka suka ji daɗinta. Domin wannan doka ya shafi a cikin kashi 100 na mutane Najeriya, kashi 99 suna goyon wannan dokan. Duk mutumin da ya ce baya goyon bayan wannan doka, to yana tabbatar maka yana da wata daban ko ba siyasa ba ne. Wannan doka an yi ta ba tare da maganar jam'iyya ko kabila ko wani abu ba. An yi dokan nan bisa cancanta ne da tabbatar da demokaradiyya wajen talakawa, domin talakawan nan suna da ra'ayin zaɓen wanda suke so. Amma duk lokacin da ake zaɓe delegate ne, za a zaɓi wanda jama'a ba su so ne. In sun tafi ma ba aikin jama'a suke so ne za su yi ba. Domin mutane kalilan ne aka suka zaɓe su. Sannan kuma jama'a mafi yawan nan suna nan suna kara zube. In sun tafi ma zai su kira waɗanda suka zaɓe su delegate ɗin nan su je Abuja a biya musu buƙata tafi gida. Aka sauran jama'a shekara 4 suna ta kallo. To yanzu duk wanda aka zaɓe shi a zaɓen fidda gwani a matsayin kato bayan kato, ina tabbatar maka zai je ya dawo, domin kato bayan kato suna nan a kasa. Don haka wannan doka muna yabawa, muna ce ma yan majalisa muna musu san barka. Wannan abu su tsaya kai. Duk wani mutumin da zai kawo wani ra'ayi daban, to mu talakawa ba mu so, muna goyon bayan su. Abin da suka yi ba don PDP ko APC ba, sun yi saboda kasa ne gaba ɗaya. Jami'in nan gaba ɗaya za su amfana. Domin haka ina sake goyon bayan su da jama'a mafi yawa da suka yi ta buga mun suna mana murna domin wahalar da muke sha shekara shekaru. Ni ɗin nan da nake maka magana, Adamu El-Hikaya, an zaɓe ni wajen sau biyu a zaɓen kato bayan kato ne. Zaɓen kato bayan kato yakan sa mutum ya yi mutunci a gaban jama'a ko yaushe. Wancan zaɓen kato bayan kato shi yasa yau ina da mutunci a wurin mutane domin na ci zaɓe da ra'ayin mutane ne. Don haka mu muna gara gaya muku cewa muna goyon bayan wannan abu 100%. A yi zaɓen fidda gwani kato bayan kato. Kato ja da baya, a tsaya kan wannan magana daram, jama'a suna goyon bayan haka. Shi ne abin da nake so na yi so na sake magana kai da kuma jaddada goyon bayan abin da suka yi.
Honorable, faɗa mana da wani zaɓe da wani zaɓe ka taɓa lashewa ta wannan hanyar ta 'yar tinke.
Daga zaɓen kansila, zaɓen chairman, zaɓen tarayya da dattawa da gwamna. In ya so shugaban kasa da yake tarayyan ya yi yawa, sai na shugaban kasa sai a kai a yi Abuja. A duk inda za a yi sai a jaji a yi. Amma zabuka nan da na ƙirga maka nan gaba ɗaya dukka a yi a zaɓen kato bayan kato.
Eh, wato tambaya, ka ce kai ma ka taɓa lashe zaɓe ta wannan hanyar. Wani zaɓe da wani zaɓe ne ka tsaya ka lashe ta wannan hanyar?
Duk zaɓen kansila ne na tsaya na lashe zaɓe. Duka zaɓen kansila ne.
A nan mazaɓar Kalmai.
A nan mazaɓar Kalmai. Na yi zaɓen kato bayan kato a 1990 lokacin da kafa SDP. Na zo na yi zaɓen kato lokacin da aka zo kafa a nan Action A4. Duka na ci zaɓe.
Amma ina zuwa, ci gaba, muna ji, muna ji.
ko da yake Ko da yake a na Action A4 na ci zaɓen a kafin da gwani, amma ƙarshe ban yi nasara ba. Amma dai cin zaɓen da na Action A4 ɗin nan ya ƙara tabbatar min da farin jini na.
Wato ma na ka taɓa samu har ka ci zaɓen har aka rantsar da kai, ko kana yin nasara ne daga jam'iyyar ku ka samu ka fito takara?
A na ci zaɓe a rakaran zaɓe na zama kansila ai. Na sake cin zaɓe a na farko a Action A4, amma ban ci zaɓe na ƙarshe ba. Amma duk da haka ina gani kamar na ci zaɓe domin jama'a su suka zaɓe ni.
Yanzu wani matsayi kake ciki a siyasa? Kana riƙe da wani mukami ne ko kana ci gaba da harkar siyasa ne ta jam'iyya?
A ni ba da wata mukami babu shi, amma ni dan jam'iyya ne, cikin dan jam'iyya mai koyon bayan demokaradiyya.
Wace jam'iyya kake ciki a halin yanzu?
A na jam'iyyar PDP ce dan nake ne.
To ba mu labari, wannan zaɓe na 'yar tinke ko ƙato bayan ƙato da ake faɗa, akwai waɗanda kawar ba sa mara abun baya, suna cewa zai iya kawo rikici a irin wannan zamani. Misali, mutane da yawa su taru a gu ɗaya a ce sun yi layi a bayan wani, kamar ya zama tsohon yayi.
Eh, to ban sani ba idan a wasu mutane za su zama, amma mu a ƙasar mu na Tangale dama abin da muka gada kenan zaɓe. Ko zaɓen dakaci, ko zaɓen hakimi, ko zaɓen jauro, layi layi muke yi kato bayan kato. Don haka wannan gado ne muka yi, don haka gan kawo shi muka muna ganin san barka ne.
To wani abu kuma da ake faɗa kan wannan zaɓe na 'yar tinke shine ba mamaki mutum ya tara jama'a ya ba su kuɗi ba a sani ba, zo su taru a layinsa, alhali biyan su aka yi, ba lalle suna ra'ayinsa ba ne.
Idan za ka ba da kuɗi ma delegate mutum biyar biyar a kowane ward, ward 10, ka samu mutum ko 50 ne, kana jin za ka tara mutum 500 ko mutum 1000 ko mutum 5,000 a kowane ward ka ba su kuɗi? Ai ba da yiwu ba. Amma mutum 500 kan ko mutum 200 kan ko 300, ai mai sauƙi na waje mai kuɗi. Amma wannan ka mutum 5,000 ka ce za ka bi gidan kowa ka ba da kuɗi kan kai ƙarya yi kake.
Wani abu ne wannan in an koma yin zaɓe aka ajiye wakilai, wato delegates, a gefe, aka koma irin wannan zaɓe na ƙato bayan ƙato, me kake ganin za a iya magancewa daga wannan?
Za a magance abu yawa, za a magance magudin nan zai sauƙi, magudin nan kama ƙarya da nadin wanda ba jama'a ba su so zai sauƙi ƙwarai da gaske. Ba zai kare gaba ɗaya ba, amma na tabbatar maka a cikin kashi 100 kashi 80 zai bari.
Eh, muna jin ka, honorable, muna ji.
Yawwa, saboda haka zai magance ababai da yawa, zai magance maganan kiyayya a lokacin zaɓen ƙarshe. Domin mutumin da aka zaɓe shi da kuri'a 500 da wanda aka zaɓe shi kuri'a 100 kam, ai kuri'a 100 ayyukansa yana kallon abun. Daga nan rikici ya ƙare kenan ranka dai. Mu ka nan kan babu wani abu. Saboda haka zai magance ababai da kuma zai kawo cin gaban dimokuraɗiyya a Najeriya.
Banda wannan ƙuduri na zaɓe na yar tinki, akwai abin da aka kawo na a dinga tura sakamakon zaɓe ta na'ura, wato electronic transmission of results. Me za ka ce kan wannan?
Eh to wannan ni da yake dan siyasan kauye, dan siyasan ba dan siyasan birni ba ne, ba babban dan siyasa ba ne ni, ba zan ba da ra'ayi akan wannan mai ƙarfi ba. Abinda majalisa suka yi wanda sun ga ya fi tashi da abin da ita shugabannin zaɓe suka duba yayi ma kyau ma Najeriya sai su yi.
Amma wannan dalilin zaman ka a ƙauye kana ɗari-ɗari da a riƙa tura zaɓe ta intanet kenan.
Eh to ni kam in za a tura intanet din, in za a yi gaskiya sai a yi shi. In za a kai kamar sakamakon zaɓe a cikin paper, in za a yi gaskiya sai a yi. Mu dai duk da za a yi gaskiya kwatanta gaskiya jama'a su ji daɗi shi muke bi.
Eh, ai matsalar ana cewa wato abu biyu ne. Wasu suna tsoron in an zo turawa ta na'ura akwai waɗanda suka iya shiga na'ura su sauya sakamako. Sannan waɗanda kuma ba sa marawa maganan cikawa a takarda baya na cewa in an rubuta a takardan kafin a isa inda ake tara zaɓe za a tsaya a hanya a sake wani sabon rubutu a kai wani sakamako na daban.
Eh to wannan kam kaga kowanne akwai illa kenan, amma ni an bani zan zaɓi na takardar nan, domin na takardar nan in waɗanda suka kawo takardar da suka kai takardar nan in mutane ne masu aminci masu cin gaba ba za a canja wannan ba. Ai sau da yawa nan baya canja muka wurin mu, domin in an yi zaɓen a nan za a tsaya, a nan za a yi komai, wanda za ka kai takardar nan suna tafiya suna bi har wajen zaɓen ba mai tashi sai gari ya waye sai an gama komai. Saboda haka canja wannan mu a wurin mu yana da wahala. Don haka an ce na yi zabi zan zabi wanda za ka yi a cikin takarda, domin na san idon mu na karo na kallo koro koro muna kallo abin da ake yi.
Honorable, a ƙarshe za ka yi mana kyakkyawan gabatarwa na kanka da kanka don kowa ya fahimci irin matsayinka a siyasa a nan ƙaramar hukumar Billiri a jihar Gombe.
Eh to ranka ni Honorable Nathan Wai Kalfadu ɗan siyasa ne. Na shiga siyasa tun 1998. Ai tun kafin dan kafa SDP da SDP da NRC da aka rushe. A lokacin na yi kansila. Bayan nan na zo zamanin gwamnatin farin fula na Danjuma Goje, na SA, na yi SSA, na yi PA, duka na yi su. Yanzu na ɗan siyasa dan jam'iyya mai ra'ayi mai son cin gaban jam'iyya da kuma cin gaban kasan nan. Saboda haka muna tsaye kan harkan jam'iyya da kuma siyasa, ba na kama ƙarya ba, ba na kama ƙarya ba, shine matsayinmu. Ko yaushe za ka sami a cikin gwagwarmayan fada na maganan a yi gaskiya, a yi gaskiya, nan nake.
Shikenan. Honorable Nathan Y. Kalfado, mun gode ƙwarai da gaske.
To na gode ranka, ya Allah taimake mu.
Amin.